Babban Hafsan Tsaron Najeriya CDS Janar Christopher Musa ya bayyana jin daɗinsa kan hukuncin da kotun ƙasar Finland ta yanke wa mai rajin kafa Biafra Simon Ekpa, inda aka same shi da laifin ta'addanci. Kotun ta yanke wa Ekpa hukuncin ɗaurin shekaru 6 a gidan yari bisa laifin aikata ta'addanci. Alƙalin kotun ya tabbatar da cewa an same shi da laifin shiga harkokin ta'addanci, musamman na ƙoƙarin dawo da jihar Biafra mai cin gashin kanta a Najeriya, wacce ta yi yunƙurin ɓallewa a ƙarshen shekarun 1960. Bayan yanke hukuncin, Janar Musa ya bayyana wannan hukuncin a matsayin babban nasara a yaƙin duniya da ake yi kan ta'addanci da tsauraran ra'ayi. Wannan na cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran tsaro Birgediya Janar Tukur Gusau ya fitar. A cewarsa, hukuncin ya tabbatar da cewa babu wani mutum ko ƙungiya da ke ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya da za su samu mafaka. Wannan hukuncin ya nuna cewa duk wanda ke tayar da tarzoma ko yana ɗaukar nauyin ta'addanci zai fuskanci hukunci ko da a ina yake. Sannan Janar Musa ya kuma jinjina wa hukumomin tsaro na leƙen asiri da jami'an diflomasiyyar Najeriya bisa jajircewa da bayar da hujjojin da suka taimaka wajen tabbatar da laifin Ekpa a kotu. Sannan ya ce wannan nasara hujja ce ta haɗin kai da haɗin gwiwa na ƙasashen duniya wajen yaƙar barazanar tsaro da kaucewa iyaka. Haka kuma CDS ya jaddada cewa rundunar sojojin Najeriya za ta ci gaba da aiki tare da abokan hulɗa na duniya domin rusa cibiyoyin ta'addanci, tare da kira ga 'yan Najeriya da su kasance masu faɗakarwa da bayar da goyon baya ga ayyukan tsaro da ake gudanarwa domin magance ƙungiyoyin ta'addanci da masu fafutukar ɓalle ƙasar.